Bismillahir Rahmanir Rahim. Rigar Saje, babi na 14. Kasancewar Maryam na da tsoron hawa jirgi, sai kujerarta ya zama kusa da ta Malik ɗin ne, don ma suna VIP ne. To da suka zauna sai Maryam ɗin ta kwantar da kanta a kan dantsen hannunsa, shi kuma yana ɗan shafa kanta a hankali cike da kulawa. Ganin haka ya sa Sakina ta nemi lalle Maryam sai ta tashi ta ba ta wajen. Ba don Malik ya mata jan ido ba da sai ta kunyata shi. Ko da suka isa ɓangaren sanan Maryam ta sauka. Shi ma kuwan Sakina ta buga ƙasa ta ce bai isa ba. Ai ita ce uwar gida, dole ita ke da damar zama a ɓangaren sa ba Maryam ba. To da yake ma yana shirye-shiryen komawa London, sai bai bi ta kanta ba. Sabgogin gabansa ma sun ishe sa. Ganin hakan sai ta rasa me za ta wa Maryam ɗin don ta huce. Saniya ita ce babbar ƙawarta, ita ta nemi ta ba ta shawara a kan hakan. Ita ma dai ba ta ba ta shawarar da ta wuce su kashe Maryam ɗin ba, ko su zuba mata ruwan batir, amma sai Sakina ta nuna ba ta gamsu da hakan ba. Sai dai ta bar abin a ranta akan duk randa Ketu ya dawo daga tafiyar da ya yi za su tattauna batun. Cikin kwana kaɗan ya gama musu komai, har processing na makarantar da Maryam za ta fara sai da ya mata. Kwanansu 4 da zuwa Ketu ya zo gidan, lokacin Malik yana Liberia. Shugaban ƙasa ya gayyace shi cin abincin dare. Sakina kam ta ji daɗin ganinsa, nan ta faɗa masa duk abin da ke damunta, da kuma ƙudurin da ta yanke. Kai ya jinjina sannan ya ce, ko zan iya ganin yarinyar? Tana gidan nan amma ba lallai ka ganta ba, don kamar matar limami haka take ƙunshewa a ɗaki. Rabon da na ganta tun jiya da yamma, sai dai ka bari zuwa dare sai a yi duk abin da ya kamata a yi. Tun da Malik ɗin ba yau zai dawo ba na sani sai gobe. Kai ya kuma gyaɗawa sannan ya mata sallama ya tafi. Bayan ya ajiye mata abin da ya zo mata da shi a matsayin tsaraba. Duk wani abu da take da buƙata, Malik ya ajiye mata. Ba ta da matsalar komai, ga kayan da Mama ta haɗa mata na kayan fulawa. Sai ya zamana ba kasafai take fitowa ba daga ɗakin, tunda ba abin da za ta buƙata. Sai dai da Malik zai tafi ne ma ya shigo yake ce mata idan zaman ya ishe ta tana iya fita. Akwai direba zai kai ta duk inda take so, amma kar ta kai dare. Bayan magariba kuwa ta gama shirinta ta fito, sai dai babu kowa a gidan, a yanda ta ji ya yi tsit. Tana fitowa kuwan ta ga direba. Ɗaukar ta yi ya zagaya da ita duk wuraren shan iska. Ba ita ta dawo ba sai 11 saura. A gajiye ta shigo gidan. Tana shiga ɗaki ta wuce banɗaki ta watsa ruwa ta yi alwala, sannan ta fito ta gabatar da sallar isha'i da kuma shafa'i da wuturi. Ledar da ta shigo da ita ta ɗauko ta zauna a kan sofa ta buɗe ta, pizza ne mai rai da lafiya. Sai tashin ƙamshi yake. Bismillah ta yi ta fara ci tana lumshe ido, don ita duk wani kayan kwaɗayi na dangin fulawa tana maraba da shi. Sai da ta gama ta wanko bakinta da hannunta sannan ta haura gadon tana addu'ar kwanciya barci. Cikin ƙanƙanin lokaci kuwa bacci ya yi awon gaba da ita. Ketu da tun shigowarta yana maɓoyarsa sai yanzu ya samu damar fitowa yana sauke nannauyar ajiyar zuciya. Gaba ɗaya ta gama tafiya da shi. Yanayin jikinta ma kaɗai idan ka yawaita kalla sai ya iya sawa ka ji ka gamsu. Balle kuma a ce an shiga jikinta. Miƙa ya yi yana jin wani mahaukacin feeling na ɗaukarsa. Baki ya ɗan lashe sannan ya fito da wayarsa ya yi wa Sakina flashing. Minti 2 sai ga ta ta shigo ɗakin. Kallon Maryam da ke sharar barcinta ta yi ta saki murmushin mugunta tana ƙara jin sabuwar tsanarta na kuma ninkuwa a ranta. Hannun Ketu ta kamo sai da suka zo falo sannan ta kira Malik a waya. Yana ɗagawa bata saurari mai zai ce ba ta fashe mai da kukan ƙarya. Hankali tashe yake tambayar ta mai ya faru. Cikin muryar kukan da ta aro ta ce kira mun shiga uku Malik. Mun shiga uku, daman yarinyar nan bata bar banzan halinta na neman maza ba. Malik, yau na ga abin da ya fi ƙarfin idona. Maza maza ka dawo gida ko zuwa gobe ne, wallahi ba zan iya zama da turƙeƙiyar fasika a waje ɗaya ba. Ba za ta jaza min azaba ba ina zaman lafiya da aurena ba. Yarinyar nan ta gama cutar mu. Kansa ne yake mai wani mahaukacin juyi ga wani baƙon kishin Maryam ɗin da ya tokare mai maƙoshi. Da ƙyar murya a shaƙe ya ce ina hanya gobe insha Allah, kar ki yi mata magana, ban son tashin hankali, ki bar ta kawai. Amsa masa ta yi da to. Sannan ta kashe wayar tana sakin dariya. Rungumo ta Ketu ya yi ta baya yana laluben ƙirjinta. Ido ta lumshe ta ce yau ka bani idea ɗin da na kasa samo wa kaina. Don haka yau kwana za mu yi kana girbi, mu je yau sai ka gaji don kanka. Tun kafin ta ƙarasa maganar ya tura ta kan kujera, daman a cike yake da wutar fitina.
Rigar baccin jikinta ya zame sannan ya fara aika mata da zazzafan wasa. Sai da ya kai ta maƙura sannan ya ɗauko joystick ɗin roba wani mai masifar girma da tsayi. Wani mai ya shafa wa abin mai yauƙi sannan ya fara tura mata shi. Tuni suka kusan haukata kansu da shirme. Sosai yake aika mata da kayan roba. Sai da ya tabbatar ta samu gamsuwa sannan ya kifa ta ya bi ta ta anus. Daman can shi bai taɓa bin ta ta gabanta ba, sai dai ta bayanta. Idan tana buƙatar a mata ta gabanta ne yake amfani da kayan roba. Tun wajen 12 saura sai uku da wani abun sannan suka samu natsuwa. Sai dai kuma shi Ketu ɗin ko kaɗan bai ji ya yi satisfying ba. Don feeling ɗinsa na yau a kan Maryam ya tashi ba kan Sakina ba. Amma da ya tuna gobe zai aiwatar da ƙudurinsa sai ya danne abin ya bar sa a ransa. Ɗaki Sakinan suka shiga suka yi wanka sannan suka bi lafiyar gado. Shi kuwa Malik bayan sun gama waya da Sakina, Ahmad ya kira ya faɗa masa komai. Shiru Ahmad ya yi yana nazarin abin sai can ya ce shawara ɗaya ita ce, ka haɗa shimfiɗa da matarka kawai, a nan ne za ka kore duk wani banzan zargi da kake mata. Da wannan shawarar suka rabu. Washegari wajen 9 sai ta ji sha'awar fitowa falon ta ɗan sha iskar gidan. Doguwar riga ce 'yar Dubai a jikinta sai bata saka hijabi ba don ta san iya su kaɗai ne a gidan. Ɗan kwalin rigar sai ta ɗaura gashinta da shi. Tana tafe tana waya da Anty Huda da take faɗa mata ta haihu daren jiya. Ta samu ɗa namiji. Murna ce fal a ranta sai hakan ya bayyana a kan fuskarta. Bata kula da akwai mutum a kan dining ba sai da ta zauna kan kujera sannan tana ɗago kai suka haɗa ido. Saurin yin sallama suka yi da Huda ta yi saurin miƙewa tana kallon sa. Shigowar Sakina ya sa ta mai da kallonta kanta tana mata kallon waye wannan. Kallonta ita ma Sakinan ta yi ta ɗauke kai sannan ta ce baki iya gaisuwa ba ne? To wannan shi ne babban aminin Malik ya zo ne zai yi breakfast a maimakon ki zo ki gaida shi sai ki zuba wa mutane ido ko? Baki Maryam ɗin ta taɓe tana watsa wa Ketu wani kallon raini da ƙasƙanci. Sannan ta ɗan ja ƙaramin tsaki don kallonsa ya yi yawa ko da bai san ita matar aure ba ce ai ya san dai ita ba muharramarsa ba ce. A ƙasan maƙoshi ta ce ina kwana. Murmushi ya yana shafa sajensa da kan lips ɗinsa. A hankali yadda Sakina ba za ta gane ba ya matsa ƙafafuwansa. Don yallaɓiyarsa har ta fara gyara kintsi. Kamar bai wani damu ba ya ɗan taɓa baki ya ce lafiya lau mai kyau ya kike ya jin daɗi. Ƙaramin tsaki ta kuma yi ta ce lau, ita ma Sakinar tsaki ta ja. Don ta ji haushin yadda Ketu ɗin ya wani bi ta da doguwar gaisuwa. Dawowa ta yi ta zauna a kan kujerar da take fuskantar ƙofar shigowa. Ita kuma Maryam ta ba wa ƙofar baya. Lokaci zuwa lokaci tana duba agogon hannunta. Can kuma kamar wadda aka mintsina ta fara matsar ƙwalla ta ce yanzu Maryam halin da kika ɗauko wa kanki kenan? Wannan ai ba tarbiyyar mama ba ce. Me yasa za ki ɓata wayonki bayan kowa yana miki kallon mai hankali? Don Allah 'yar uwata ki daina wannan halin kin ji wallahi ko kaɗan ba na jin daɗin hakan. Ita Maryam ta yi zaton a kan ƙin gaida Ketu ne da bata yi ba tun farko da ta shigo, da kuma tsakin da ta ja masa. A hankali ta ce ki yi haƙuri Anty Sakina hakan ba za ta kuma faruwa ba insha Allah. Ban yi zaton ganin mu. Ganin za ta kwafsa mata ta yi saurin cewa babu komai ƙanwata. In dai za ki gyara ai ba ki da matsala da kowa. Ko shi Malik na san zai ji daɗin gyarawar taki, Allah dai ya sa mu dace. Amma wannan ai ba hali ne mai kyau ba da kika ɗauka. Duk da ba ta fahimci maganar tata ba sai ta bi ta a yanda take so ta ji. Insha Allah haka ne ba za ta kuma faruwa ba. Ya ɗan jima a jikin ƙofar kafin ya ida shigowa da sallama ɗauke a bakinsa. Yana jin wani mugun ɗaci a kan harshensa. Sosai ransa yake a ɓace, wato ta ma san me ta aikata kenan har take cewa ba za ta kuma ba. Ai dama Hausawa sun ce aikin banza wai ladabin karuwa a gaban mahukunci. Uhum. Ya sauke wani numfashi sannan ya wuce bai ko kalli kowaccensu ba da suke famar jera mai sannu da zuwa. Da murmushi Ketu da Sakina suka bi sa. Sannan ta ɗan kalli Maryam da ta yi kasake tana tunanin mai aka mai ya shigo musu da fuskar shanu. Muryar Sakina ce ta katse mata tunani inda ta ce, "Ki je mana kin san jiya ya fita daga ɗakina yau ke ce za ki karɓe su ai. Kuma ya dawo babu wani tarairaya maza tashi ni yanzu tsakanina da ke ai sai dai in ɗora ki a hanyar daidai. Don na gane ke ɗin abokiyar zama ce. So nake mu yi zama kamar na ya da ƙanwa kin ji." Kai ta gyaɗa tana jin daɗin yadda Sakinan ta sauya kamar ba ita ba. Da sallama ta shiga ɗakin, a bakin gado ta same shi a zaune ya dafa kansa da ke mai barazanar tarwatsewa. Zama ta yi kusa da shi ta kamo hannunsa. Da sauri ya rintse idonsa yana son danne fushin da ke taso mai.
A hankali ya buɗe idon ya sauke a kanta sannan ya kuma maidawa ya rufe. Ganin haka ya sa ta tashi ta shige banɗaki, ruwa ta haɗa masa mai ɗan ɗumi bayan ta zuba duk wani nau'in kayan ƙamshi na wanka. Fitowa ta yi a nan ta kuma samun sa dai inda ta bar sa. Maɓallin rigarsa ta fara cire mai sannan ta cire a hankali kamar mai taɓa ƙwai. Ta cikin ita ma ta cire. Ta bar sa da singlet, baya ta matsa shi kuwa ya mata nuni da belt ɗin wandonsa. Yana son yana iya ƙarshen rashin kunyarta. Sannan ya raya a ransa cewa lallai ta saba da maza tunda har ta iya zuwa ta cire mai riga. Kai ta sunkuyar don gaskiya ba za ta iya cire mai wando ba, duk da ta san akwai ɗan ciki. Tashi ya da kansa ya cire ya rage ya bar ɗan cikin. Banɗakin ya wuce bayan ya sa wa ƙofar ɗakin key. Ya ɗau tsawon lokaci don sai da ya gama zazzagewa kafin ya yi wanka ya ɗauro alwala. Yana fitowa ya kalle ta cike da jin haushinta ya ce, shiga ki yi wanka ki haɗo da alwala ki zo ki same ni. Baki ta tura ta ce, ni fa ban daɗe da yin wanka ba kuma ni na yi walhata tun ɗazu. Harara ya maka mata cikin kaushin murya ya ce, wai ina wasa da ke ne? Da sauri ta shige ganin ya taso mata kamar zai buge ta. Wayarta da ta ajiye kan bedside ya ɗauka jin alamar shigowar saƙo. Gabansa ne ya faɗi ganin abin da ke ciki. Nan da nan wani wutar ɓacin rai ya kuma turnuƙe sa. Kuma karanta saƙon ya yi a fili don ya tabbatar wa kansa da abin da ke ciki. Rabin raina, yau kin san ranar mu ce, kin dai tabbatar ba yau wannan sanƙaman mijin naki zai dawo ba ko? Don ina son yau na kwan ina sukuwa a kanki. Yauwa ki fa goge saƙon kamar yadda kika saba saboda ɓacin rana. Kai ya dafe yana jin yau kawai ya karɓi abin da maza da dama suke karɓewa daga matar da yake ikirarin tashi ce. Daidai lokacin ta fito daga wanka. Da kansa ya buɗe sif ya ɗauko mata wata baƙar abaya da hijabi. Duk sanda yake ya danna fushinsa yana ta ambaton sunan Allah a ransa. Sai da suka gabatar da sallar nafila sannan ya kama kanta ya addu'ar da Annabi ya umarci duk wanda yake da sabon aure ko sabon abin hawa to ya yi don neman alkhairinsa. Yana shafawa ta koma bakin gado ta takure don so take ta fita shi kuma ga shi ya tsare gida. Babu alamun wasa. A hankali ya taso yana jin wata 'yar kasala tana ɗibarsa. Zama ya a bakin gadon kusa da ita ya zare hijab ɗin. Miƙar da ita ya yi sama da rigar. Tuni ta rintsa ido don gaba ɗaya ta fara tsorata da shi. Arba ya da santala-santalan cinyoyinta cikakku wanda suka haɗe da ƙugunta. A hankali ya sauke idonsa a kan shafaffen cikinta da ya ba da wani irin sexy shape da figure na jikinta. Lumshe idonsa ya yi ita ma hakan a hankali ya ce, ki buɗe idanuwanki. Kin buɗewa ta yi tana kuma rintsa idon. Ba ni, ya ɗan lashe ya ce, alright, you asked for it ne yarinya. Kan ta ankara ya yi ƙasa da pant ɗinta. Nan ya yi arba da jikinta da ya sha shebin sai ƙamshi yake. Ido ya lumshe cikin rawar jiki ya janye rigar gaba ɗaya ya janyo ta ta faɗo kansa. To masu saurare, bari mu dakata.